Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salam ala rasulil karim wa ba'd. Jama'a na jami'ar Hidaya lin Nisa da kuma Hausa, barkanmu da wuni. Barkanmu kuma da wannan lokaci. Ina ji kusan muna shiga dare na Juma'a. Muna da labari ko kuma za mu tunasar da juna kadan game da irin amfani da ke cikin Juma'a, a sallar Juma'a kan lokaci da sauran farillu kan lokaci da ibada ko bauta duka baki ɗaya. Sa'ilin nan kuma ya sunan shi irin amfani da ke cikin ya sunan shi daren Juma'a. Mu yi ƙoƙari jama'a, cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da yawaita mishi salati. Ana mishi salati lada na kai a yana samun abin da muke faɗi, in lada ne yana kai gare shi, mu ma mun samu ladan. A cikin kuma yawan istighfari, a cikin kuma karanta Suratul Kahf ga wayanda Allah ya taimakawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta Suratul Kahf a daren Juma'a ko ranar Juma'a, Allah zai haskaka mishi rayuwar shi. Don haka waɗanda duka waɗansu hanyoyi ne na samun lada, na gafartawa, na samun karin kusanta da Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum kai ƙoƙari kana aikata waɗanda ababa, sai ka ga in Allah yadda kai ma ka zama waliyin Allah. Ba sai ka je ka sayi tiket wurin kowa, ka je ka sayi takarda ko a'a, aiki ne da ake yi ka samu wannan matsayi, ka gani. Kuma wanda Allah ya so shi duka sai ya kiyaye shi. Mu yawaita istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane rana yana istighfari so 100 ko so 70 zuwa 100. To ni da kai in annabi na yin so 100, nawa za mu yi? Istighfari kuma jama'a yana buɗe kofofin alkhairi sama da 1000, yana tare sharri sama da 1000, yana kara sa albarka rayuwa duniya da lahira. Annabi Nuhu na faɗi, Allah ya ce annabi Nuhu ya ce mutu fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Annabi Nuhu ya ce wa mutanensa, na ce istaghfiru rabbakum, ku yawata neman gafaran Ubangijinku, innahu kana gaffara, domin me Ubangijinku ya kasance mai yawan gafara ne. Yursil sama alaikum midrara, zai sako muku girgije na ruwa, ruwa wanda wa yumdidukum bi amwalin wa banin, yayi muku kare na arziki, ƴaƴa, gonakinku su yi me, su tashi su yi albarka, ruwa mai albarka, girgije mai albarka da sauransu duka da su me da su Allah zai baku a wurin yin istighfari. Allah ce malakum, me ke samun mu? La tarjuna lillahi wa qara, ba mu neman zaman lafiya, peace, unity, stability, development, ba mu neman shi wurin Allah. Yau wannan ga kamar a'a yayi alaka da bature shine zai samu peace, in ya bin na kasan Turai bai da problem, mayu ba su iya shi. In ya bar Afirka shikenan ya prosper, in ba Turai ya je ba bai samun kuɗi, bai iya gina abin da yake so. Wa ya ce maka? Allah ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa ba mu neman duka wurin Allah? Alhali na Allah ne. Wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun. Allahu yarzuqu man yasha bi ghairi hisab. Arzikin mu na sama, shi ke arzuta wanda ya ga dama. A don haka jama'a, kada mu yadda wannan dare na Juma'a da muke shiga cikin alkhairan da ke cikin na tashiwan dare, karatun Alkur'an, Suratul Kahf, istighfari, yi wa annabi salati, dukan ga a ce an yi baka yi wani ba, sadakoki a ce an yi baka yi wani ba. Ka yi ƙoƙari ka yi don wa kana da bukatu gabanka, watakila Turai kake, harkokin su yi ma ƙarfi, wurin samun takarda ma ƙarfi, kai ma tashi ka yi addu'a. Wanda ka yadda da kuma su taimake ka da addu'a insha Allah. Sista, aurenki kina neman gyara, tashi addu'a, yi wa Allah biyayya, sannan ki wa mijinki biyayya, auren ki ya gyaru. Brother, kai ma ka yi haka, auren ka ya gyaru, rayuwa ya kyau, sai ga komai ya kyau. Allah ya so mu, ya biya bukatunmu, mu koma lahira kuma muna cikin bayinsa mutanen ƙwarai. Muna fata Allah ya tabbatar muna da haka, Allah ya karɓi ibadun kowa, Allah ya sare muna, Allah ya gafarta muna. Haza ma indi wal ilmu inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.